Zai iya samo ma maulidi hujja a hadisin cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira ya zo Madina, ya sami mutanen Madina, watan Yahudawa, suna murna da ranan da Allah ya tsirar da Annabi Musa ya halakar da Fir'auna. Manzon Allah ya ce mu muka fi cancanta mai murna da Annabi Musa, shi ba ya riƙa azumtar ranan Ashura. Ibn al-Hajj ya ce ya samu maulidi hujja a cikin hadisin zaka yawmun wulidtu fihi. Waɗannan dai da sauran malamai da dama.
A kala makalla, akwai wani ba Yahude da ya je ya samu Sayyidi Umar. Ya ce musu akwai wani ɗan aya a cikin Ƙur'ani nan naku.
Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati.
Yawwa, idan da mu ne Yahuda muka samu wannan ayan, da in ranan ta zo sai mun yi bukinta, shine a yau na kammala muku addinin ku, addinin ku ita ce Islam. Me yasa ba za ku yi buki a wannan wajen ba?
Eh.
Ai ya kamata in ka duba akwai fasaha.
Sai na Umar ya ce mishi aiko muna ma bikin. Sai ya ce ai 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 a'a, ai to baka gara karanta hadisin ba ne.
To ni ban gani ba kuwa.
Sai ya ce ai ni na sani, na san inda ayan ta sauka, ta sauka ranar Juma'a ne, Juma'a kuma dama ranar bikin mu ne, kuma a Arfa, Arfa ma kuma bikin mu ne, so haka dama ranar biki ta sauka.
To a kara makalla, maganan shine
Shine ƙarshen hadisin. Ina
ya kuke ku gane wali tukun? Don abin da
ya muke mu gane waliyi? Ai shi waliyi yana da sifofi, Allah ne ya faɗi yadda za a gane waliyi. Allazina amanu wa kanu yattaquna, wanda suka yi imani kuma takawa ya zama masu sifa wanda take ta makale da su, duk inda ka gansu kawai da ka gansu su tuna maka Allah, to wannan mutumin waliyi ne in ji Allah a Alƙur'ani. Saboda haka ai sifan waliyi tabbatacce ne, Allah ne ya faɗe shi.
To a kara makalla, sai ya zama to dukkan waliyai ba sa fita a ko ina sai a ɗariƙa.
A'a, ba mu ce haka ba. Duk wanda ya ce haka bai gane ba, kuma babu ɗan ɗariƙan da ya taɓa cewa haka. Ɗan ɗariƙa wannan fahimtan ku ne, ku da yake ko kuma su makiyan waliyan da yake su ba san waliyan, sai Allah bai fitar da waliyi a cikin su ba. Amma ɗan ɗariƙa ya ce wai Allah zai iya sa kowane mutum da ya bi Allah ya zama waliyi, ya bi ɗariƙa, ya shiga ɗariƙa ko bai shiga ɗariƙa ba. Shiga ɗariƙa bai da alaƙa da dalilin zama waliyi, illa kila saboda ɗariƙan hanya ce na kusanci da Allah subhanahu wataala, jajirce mana filfili, to idan mutum ya jajirce mata sai ya zama waliyan sun fi yawa a cikin ɗariƙa, saboda aikin su yawan zikirin Allah da riƙe na filfili ne a hadisin wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya ɗin nan.
To abin da ya sa na maka wannan tambaya kara makalla shine, idan muka dubi sahabbai Abubakar, Umar, Usman, Abu Dar, Sayyidina Ali da sauransu, za mu ga a cikinsu akwai wanda annabi ya musu albishir cewa su ‘yan aljanna ne.
Na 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 radiyallahu anhu, radiyallahu anhu. Na na ƙwarai da gaske,
Sun fitar da kuɗinsu sun kashe wa addini, sun fita da ƙarfinsu sun yi yaƙi, wasu an kashe su, wasu sun ci nasara.
gaskiya ne, gaskiya ne,
Suna ganin abin da manzon Allah yake yi kuma sun bi sunnansa.
gaskiya ne,
Idan muka duba wannan, sun ƙarfafa fa addinin musulunci kuma har an ce su ma 'yan aljanna ne.
gaskiya ne.
To ya aka yi kamar Shehu Tijjani Kaulaha suka zo suka fi waɗannan daraja, su kuna yi musu a maulidi, sannan waɗannan ɗin kuma ba kwa musu?
Radiyallahu a'udhu billahi min a'a, watan na baka amsa akan matsalan yin maulidi. Matsalan maulidi ba matsala ne na asali, watan maulidin shehunnai ba matsala ne na asali a cikin ɗariƙa ba. Ya kamata mu gane matsalolin asali a cikin ɗariƙa da matsalolin far'iyya a cikin ɗariƙa, watan wanda yake wannan yana ganin za a iya yi, wannan yana ganin ba za a yi ba, har a cikin ɗariƙa ɗin. Ina fatan ka gane wannan da kyau. Sannan kuma su Sayyidina Abubakar da Umar da makamantansu wanda suka yi jihadi, wannan shine hanyar da su Shehu Tijjani radiyallahu anhu suka bi, shine hanyar da su Shehu Ibrahim radiyallahu anhu suka bi. Wannan Shehu Ibrahim Kaulahan da baka sani ba da kake magana a kansa, shine kadai mutum dan Afirka wanda a rana ɗaya ya musuluntar da mutane 4,000 suka shiga musulunci a hannunsa a rana ɗaya.
A ina aka samu mutane 4,000?
Tun a wannan a garin Tamale a ƙasan Ghana ya faru.
Me ya faru haka har 4,000 a take?
Eh, gaba ɗaya mutanen garin da sarkin su arne da kowa baguzawa suka ga Shehu radiyallahu anhu suka karɓi musulunci a hannun shi.
Tara makalla, idan mutane 4,000 suka yi suna karɓar musulunci, wata nawa yayi yana karɓar su?
Ai na baka labari ya faru a rana ɗaya, gaba ɗaya ya lakanta masu suka amsa gaba ɗaya. Ai ba a ce sai sun yi watanni kowa ka zo ka lakana mashi shi kaɗai ba.
Na fahimta. Mu je tambaya na gaba da mu da Amerika.
Tambaya na uku yana cewa me yasa 'yan ɗariƙu suka kulla gaba da waɗanda suke magana game da waliyansu, sannan suke son juna da waɗanda suke ɓata gidan annabi, ma'ana Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha da kuma sahabbai, ko dai waliyan sun fi waɗannan daraja ne yasa ba a jin haushinsu?
Wallahi wannan tambaya nashi tambaya ne na rashin sani. Watan su 'yan ɗariƙu ba su kulla gaba da kowa ba, sai dai a ce me yasa waɗannan mutanen suka kulla gaba da 'yan ɗariƙu. Ba zai yi ai 'yan ɗariƙu ne suke nan sai waɗannan mutanen suka zo.
Da shekara 30 ko 40 baya, daga 'yan ɗariƙu sai masoyan 'yan ɗariƙu a duk ƙasa. Sai waɗansu mutane suka kulla suka ce 'yan ɗariƙu kafirai ne, ba za a bi yankansu ba, a canza mayanka, ba za a yi sallah bayan su ba, ba za a rufe mutum a makabartansu ba. To har yanzu kuma kana son dai ɗan ɗariƙa ya ci gaba da cewa a'a, ni na yadda da kai, ina son ka, kana cewa ni kafiri ne, ba za a ci yankana ba. Alhali
Kana nufin cewa kana nufin wayannan sun ɓullo daga baya.
Na'am.
Baka ga abin da yasa suka ɓullo daga baya shine abin da yasa Shehu Dan Fodiyo ya ɓullo lokacin da aka gagara fahimtar addini da biɗa da shirka. To baka ga shine ya sake turnukewa a cikin ɗariƙan.
Sai ka ƙara saka ce Shehu Dan Fodiyo gausi a ɗariƙan Kadiriya ya ɓullo. Ka ƙarasa sunan nashi gaba ɗaya, Shehu Dan Fodiyo gausi, watan mujaddadi, shehun ɗariƙan Kadiriya ya kullo ya jihadi ƙarƙashin tutan ɗariƙan Kadiriya. Ka ƙarasa jumlan sai in ba da amsa.
To me yasa ya fito daga cikin 'yan ɗariƙan kuma ya yaƙi 'yan ɗariƙa?
A bai yaƙi 'yan ɗariƙa ba, ya yaƙi masu biɗa. Ya yaƙi masu biɗa da masu shirka. Da ya amfani da sojojin shi, rundunan shi 'yan ɗariƙa. Wannan zai nuna maka cewa 'yan ɗariƙa su ne masu jihadi. Watan ku kuna da'awan kun karanta tarihin musulunci da sauransu, amma wanda ya karanta tarihin musulunci ya san waye Shehu Umarul Futi a Afirka, ya san jihadin da Shehu Umarul Futi ya yi na yaɗa musulunci da ƙarfafa shi, wanda a tarihin Afirka ta baƙar fata ba a sami irinsa ba. Ya san cewa Shehu Umarul Futin nan ya yi wannan ne albarkacin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, inda kullum zai yi karatu ya addu'a ya ma Shehu Umarul Futi hadaya na wannan addu'a saboda godiya. Dan da yawa daga masu wannan zage-zagen da ba duk irin Shehu Usman ibn Usman dan Fodiyo ba, da irin Shehu Umarul Futi ba, da murabituna na Maghrib da makamantansu, da har yanzu suna nan suna tambele cikin kafirci.
To amma yanzu sun gane hanya kenan.
Eh, albarkacin waɗannan bayan Allah ba.
To kenan suna kan hanya.
A suka ga sai sun gane musulunci. Na ce ba su musulunci ne? Ai ba za ka taɓa jin ɗan ɗariƙa ya ce ma wani shi kafiri bane. Wannan kalman ba a jin ta a bakin ɗan ɗariƙa. In dai mutum ne mai cewa la ilaha illallah, yana sallah, yana azumi, ɗan ɗariƙa ba ya ce masa kafiri.
To yadda na
Amma har yanzu ba mu amsa wancan tambayar ba.
Eh, ai na san da wannan. Yadda na fahimce ka cewa su da suka bi wannan ɗariƙa na Kadiriya ɗin, to sun yi daidai kenan. Kaya da 'yan izala suna kan hanya daidai kenan.
Wa ban gane ba, me haɗa izala da ɗariƙan Kadiriya kuma?
To ai su tafarkin Shehu Dan Fodiyo suke bi.
A'a, ai ba su ɗariƙan Kadiriya, ba su bin tafarkin Shehu Dan Fodiyo, suna dai faɗa ne da baki. Ai da baki kowa zai da'awa, da baki Khawarij ma ba sun ce tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke bi ba, amma ya sa sun zama suna kan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai faɗin abu da baki, wai idan bayya idan watan mutum ya kafa hujja ko ya faɗa abin da ba hujja akai, wannan ai ba abin dogara bane.
To kawar da kake magana nan, baka ga su ma suna da gaskiya, suka ce da Sayyidina Ali da Muawiya sun raba addinin musulunci, ya kamata dukkan su biyu a kashe su.
A'a, to ai wannan kaga shine ainihin jahilci. Sai na Ali nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa duk wanda za su yake shi, za su yake shi suna zaluntan shi ne. Wa'ana yana kan gaskiya. Ya faɗa akan Ammaru, taqtuluhu fi'atul bagiya, watan fariq, watan jama'a wanda suka yi zalunci, suka fita daga cikin jama'a, su za su kashe Ammar. Aka duba aka ga Ammar cikin rundunar Sayyidina Ali. So haka duk malamin gaskiya ai ya san cewa Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana kan gaskiya a cikin wannan yaƙi da Muawiya yayi da shi.
Akara makalla, kar mu ɗauko wannan tarihi da Shekara 30.
Kai ka ɗauko ai, kai ka ɗauko. Na san yana da tsawon
da nake so in ga in ka ɗauko wannan tana nunawa kaman magoya bayan Sayyidina Ali. Eh, mun yadda manzo Allah ya ce Zubair da Talha wata rana za ku yaƙi Sayyidina Ali idan wannan Yawa, idan wannan lokaci yayi, ku tabbatar cewa Ali ne yake da gaskiya.
kuna masu zaluntan shi.
Mun san wannan. Amma baka ga juyin mulkin da aka yi wa Sayyidina Usman, dama 'yan kanzakin sai Ali ne zai yi sarauta, shine ai masa kwaci. Baka ga su suka yi juyin mulki, sannan kuma suka saka Ali, shine Muawiya ya ce Sayyidina Ali ya fito da wanda suka kashe Usman, a hukunta su yadda addini ya faɗa tukuna kafin su bi shi.
To wani Sayyidina Ali zai fito da Sayyidina Usman? Ba ina son ƙarar da wannan magana saboda yana da tsawo kamar yadda ka faɗa, magana ne mai zurfi kuma ba shine maganan da ya kawo mu, maganan ɗariƙa ya kawo mu. Amma ina son ƙarar da shi, amma ina son tambaye ka, wani Aliyu zai fito da wanda suka kashe Usman? Aliyu sarkin mu'minai ko Aliyu talaka kamar sauran talakawa? Idan Aliyu sarkin mu'mine ne, to Muawiya ya zo ya mubaya'a tukuna, ya yadda Aliyu sarkin mu'mine ne, sai a tsayar da hukunci. Idan talaka kaman talakawa ne, ba a yadda talaka kaman talakawa ya ɗauki hukunci ba.
Abinda Muawiya ya faɗa, idan muddin zaka fito da wayanda suka kai shi Sayyidina Usman, mu za mu mubaya'a da kai. Sannan yace a bashi sati ɗaya, sati ɗaya bai fitar ba. Yace a bashi wata ɗaya, wata ɗaya bai fitar ba. Yace a bashi shekara, shekara ɗaya bai fitar.
Duk ma malamin tarihin da ya karanta maka wannan tarihin makaryaci ne.
To shikenan, mu je maganan na uku ɗin inda yake cewa me yasa kuke kula dangantaka ta makiya Sahabbai?
Ba na ɗaya dai ba mu kin kowa, ina son a fahimci wannan. Mu ba mu ginu akan kin mutum ba sai kin aiki. A nan ina son karanta maka shahararren tarihin Shehul Islam radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim, lokacin da Gumi, shugaban ƙungiyar Izala na Najeriya, yana alkalin alkalai, ya je ya same shi a garin Madina. Duk ɗan ɗariƙan da yake cikin zauren nan ya san wannan wasiƙan, kila yana da kofinta. Ya je ya same shi a garin Madina, ya ce mashi ina son in haɗa kai da almajiranka mu kira maguzawa zuwa musulunci. Shehu radiyallahu anhu ya ba da wasiƙa zuwa ga almajiransa cewa ga abin da alƙalin alƙalai ya zo ya nema, kuma na yi maku umarni ku haɗa kai da shi ku kira maguzawa zuwa ga addinin musulunci. Wannan yana nuna maka mu a hanyar mu ba kin kowa sai dai kin aikinsa. Idan yayi wani aiki mara kyau sai mu ce wannan aikin ba daidai ba ne. In yi abin da ba daidai ba za mu yaƙi wannan abin da ya yi ba daidai ba. Amma ba mu da watan gini akan kin mutum saboda shi mutum ko kin mai cewa la ilaha illallah. Wannan aiki ne na wanda kai ma ka san suwaye suke yi, kuma na gaya maka yaushe aka fara, kuma na san kai ma ka sani su ne suka fito da wannan abin. Kuma a ka'idan addini sayyidina Rasulullah ya ce la khaira fi suhbati man la yara laka ma tara lahu. Idan mutum yana ganin ka kafiri, ba amfani ka riga ganin shi musulmi kana tare da shi. Ka je wallahi tallahi kai ba kafiri ba ne, ka ƙyale.
To a karama kalla.
Saboda haka su kuma yan Shi'a da aka ce muna hada zumunci da su muna kaza, na mun amsa wannan tambayan jiya. Hada zumunci, muna shirye mu hada zumunci da Bayahudi da kafiri a matsalan zamantakewa na al'umma, a matsalan da za ta zawo ma gari da maslaha. Kowane mutum muna shirye mu hada zumunci da shi a iyakan itar ɗin da ya danganta mu da shi, kuma mu rabu a cikin abin da ya raba mu da shi.
Karama kalla, maganan ɗariƙa da wake-wake. Manzon Allah ya ce shi kaman mawaki ko kuma mai zubi yakan riƙa yi maka kirari. Idan yana maka kirari yana faɗan gaskiya, daga nan kuma sai ya fara kawo waɗansu abubuwan da baka da ikon yin su, kuma baka yi su ba, sai ya ce ka yi su, wato ya ɗaukaka kai ka matsayin da Allah bai kai ka ba. Shine munin yabo. To baka gani yabo da kuke na manzon Allah ta ɗariƙa, ta mandiri, ta wake-wake, kun fara kai manzon Allah matsayin da Allah bai kai shi ba? A misali zaka ci za su ce maka annabi shine fiyayyen halitta, ma'ana halittan da ya fi kowane halitta daraja. A ina suka samu wannan hujja?
La haula wala quwwata illa billah. Ikon Allah. Wannan abu ne da aka samu mashi hujja. Na ɗaya dai, kai manzon Allah matsayin da Allah bai kai shi ba, matsayin da Allah ya kai shi ma ba wanda ya sani, balle wanda Allah bai kai shi ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewan shine khairu khalqillahi, shine rahmatan lil alamina, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina. In ka san ma'anan alamina, ba wai mutum ba kawai, da aljannu da mala'iku da duk wani abu wanda wani Allah ne, shine al'awalimu, duniyoyi gaba ɗaya na wani Allah gaba ɗaya. To manzon Allah shugaba ne mai gargaɗi gare shi. Saboda haka wannan cewa manzon Allah shugaban halitta ne, ya fi kowa cikin bayi, ai idan musulmi ma bai yi itikadin wannan ba, za a yi shakka cikin musuluncinsa.
Abin da ya sa na tambaye ka haka, kuma ka sani, na sani, zan gaya maka hujja. A wani mutum ya zo ya gaida manzon Allah, sai ya ce wa ma'aikin Allah, ya fiyayyen halitta. Sai manzon Allah ya ce mishi, kana nufin Annabi Ibrahim kenan, shine fiyayyen halitta. To shi manzo Allah ya gaya mana Annabi Ibrahim shine fiyayyen halitta. Ya kuka ɗauke wannan daraja na Annabi Ibrahim kuka ba manzo Allah?
Watan akan wakalla kuna ɗaukan karatu ku ɗauki hannun hagu ku bar hannun dama, ku ɗauki kafa ku bar zuciya, kuna tsitsinka ilimi. A wannan littafin da ka sami wannan, Za ka sami kuma hadisin cewa wa ana sayyidu waladi adama wala fakhra, ni ne shugaban ƴaƴan Adamu ba da alfahari ba.
Eh, na san.
Watan wannan abu ne da manzon Allah yake yi a babin tawazu'u. Wani hadisi za a zo a ce manzon Allah, a ya Rasulullahi, kai kaza kaza, ya ce ni kar ma ku fifita ni akan Yunusa dan Matta, kar ku ce na fi.